أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye da furanni, kai har ma da abincin da muke ci, ta yadda zai amfane ka, ya zame maka magani a cikin gangar jikinka. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kamar yadda kowa ya sani, tsawon lokaci muna ba da agaji da taimako da gudunmawa akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na kulumboto, rashin lafiya na sammu, rashin lafiya na hasada. Duka muna ba da agaji da gudunmawa a wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, sai a samu lafiya, sai a warke akan dukkanin abin da ke damunka. Kai hata budurwa da aure ya gagare ta, ko bazawara da aure ya gagare ta, ko uwar gida da ba ta haihuwa, ko amarya da ba ta haihuwa, ko kuma magidanci da baya iya gamsar da iyalansa, ma'ana magidancin da ba shi da ƙarfi, an raina ka a cikin gidanka, ba ka iya gamsar da iyalanka, ba ka iya tabuka komai, bawan Allah, ka zo cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Ko kuma ɗan kasuwa ne kai amma kasuwancinka ya lalace, ko kuma kai ma'aikacin gwamnati ne amma ba ka iya tanajin komai, ba ka iya ajiye komai, ina kuɗinka baka san inda yake ba. Gida ka siya? A'a. Fuloti ka siya? A'a. Keke ka siya? A'a. Mota ka siya? A'a. Ina kuɗin? Baka san inda yake ba. Duka wannan aikin mu ne a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, mu taimake ka, mu agaza maka, mu warware maka wannan matsala. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, babban ofishin mu dai a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. A kullum muna ba da magani, a kullum muna ganawa da al'umma akan dukkanin cuta da ke cikin gangar jikinka, ko cutar da ke cikin jijiyarka, ko cutar da ke cikin kwakwalwarka. Kuma ma ƙarin daɗin daɗawa shine har kwantarwa muna yi. Idan cutar da ta ci ta yi ƙarfi da yawa, to muna kwantar da mara lafiya, mu yi masa jinya har Allah ta'ala ya bashi lafiya. Idan kuma a nesa kake, muna iya tattaunawa da kai a waya, ainihin sai mu aiko maka da maganinka a duk inda kake, sai Allah ta'ala ya baka lafiya. Yan uwa, kazalika cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna da wani ofishin a cikin garin Kano, a nan unguwar Gama, wato Gama A, a nan kan titin Audu Utai, kusa da makarantar Sasib. Kamar yadda muke da wani ofishin na cibiyar Dan Fodiyo a cikin garin Kano, a nan unguwar Badawa, a nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Yan uwa, in kamar garin Kano, misali a cikin Nijar, musamman dai ku mutanen Nijar, ina tabbatar muku cewa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center tuni mun riga mun buɗe ofishinmu a nan cikin garin Yamai. Muna nan unguwar Orange Plateau, gidan Sayyida Zahra'u. Ga ma lambobin waya nan da za a iya samun mu a cikin garin Nijar domin samun magani. Haka ma a ƙasar Saudiya, haka ma a ƙasar Sudan da Ghana da sauran kuma yankin wato ainihin Najeriya, misali kamar garin Azare, kamar garin Damaturu, kamar garin Maiduguri, kamar garin Sokoto da kuma garin ainihin Gusau a jihar Zamfara kenan. Yan uwa, kada manta cewa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, bincikenmu a cikin Qur'ani da hadisi ne. Shi yasa zan karanto mana faɗin Allah ta'ala da yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Mun saukar daga Alqur'ani abin da yake waraka ne, kuma magani ne, kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai ƙari kafirai illa hasara, face taɓewa. Yan uwa, bisa wannan, Alqur'ani mai girma a karan kansa magani ne. Kowace irin cuta, rashin lafiya kowane iri, ana warkewa idan an karanta Alkur'ani, ko dai a rubuta a sha, a wanke da ruwan Zamzam, ko a karanta a cikin ruwa a tofa a sha, sai a samu lafiya akan cuta kowace iri. Yan uwa, har ila yau manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa: tadawu ya ibadallah.
Ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu mana alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Yan uwa, bisa wannan, wato ainihin a bisa wannan irshadi na manzon Allah alaihi salatu wasalam, kowace irin cuta akwai maganinta, kowane irin rashin lafiya akwai maganin shi da izinin Allah subhanahu ta'ala. Babu wata cuta da bata da magani. To mu ma a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, kowane irin rashin lafiya wanda ake yayatawa ba a warkewa, da cutar da ake cewa ba ta da magani, mu ka zo nan cibiyar Dan Fodiyo bawan Allah, za ka gaggamo da kasawa, Allah ta'ala zai baka lafiya. Sunanka zaka faɗa. Faɗa mu sunanka. Ha? Faɗa mana, faɗa mu sunanka, sunanka. Ko wanda doke ka ne? Faɗa mu sunanka.
Sunana Goje.
Sunanka Goje. Sake hannu, sake hannu. Goje, ko? Ha? Me ya alaƙa ka da wannan yarinyar?
Turo ni aka yi.
Waye turo ka?
Sammani ne.
Sammani. Sammani a ina yake?
A 'Yan Naku.
A me?
'Yan Naku.
'Yan Naku. 'Yan Naku gari ne ko me?
Gari ne, abokin takara na ne, mun yi neman aure da shi.
To kun yi neman aure da shi? Shi turo ka? Yau shi turo ka?
Tun na cikin.
Tun me? Sai rufe, buɗe fuska. Yaushe ya turo ka?
Tun tana da ciki.
Tun tana ciki? Me ya ce ka zo ka yi?
Za mu cutar da ita.
Ku yi me?
Mu cutar da ita.
Ku yi mata me?
Kar mu bar ta da lafiya.
Kar ku bata da lafiya.
Kar mu bar ta ta yi sallah.
Kar ku bata ta yi sallah. Kai kafiri ne kenan. Ko sunanka Goje ko? Sunanka Goje. Ko? To me addinin ka? Ba ka da addini? Ha? Yanzu shekara ka nawa cikin jikinta yanzu? Shekaran ka nawa?
Shekara kusan 2.
Shekara ka 2 cikin jikinta? Iya zaman ka cikin jikinta, da me da me kake mata?
Mu cutar da ita, mu hana ta ci abinci, mu hana ta ta yi magana.
To kwana ta yin magana, kwana kuma cin abinci. Sallah fa, da sallah?
Mu hana ta yi.
To ai an ce ba ta yin tafiya, yanzu ma an kawo ta nan ba ta tafiya. Kai ka riƙe mata kafafuwa? Eh? Yanzu kai kaɗai ne cikin jikinta ko kuna da yawa?
Ni kaɗai ne.
Kai kaɗai ne? Kuma sunanka Goje. Ita me sunanta?
Ita sunanta Naja.
Naja'atu. To da ka zo Goje, da ka zo cikin jikinta yau shekara 2, banda ita ka taɓa wani a cikin gidan? Ka taɓa mijinta? In Goje, gaya min gaskiya fa.
A'a.
Faɗa min gaskiya.
Ban taɓa ba.
Ba ruwanka da mijinta?
Eh.
To ƴan uwanta ba?
Duka babu.
Baka taɓa su ba? Ita kaɗai ka taɓa?
Eh.
Kana hana ta sallah ko? Da cin abinci?
Eh.
Da magana? Da kuma tafiya?
Eh.
Sannan kai baka da addini ko? Ba musulmi ba ne kai? To za ka musulunta yanzu?
Eh.
Za ka musulunta? Za ka musulunta in baka kalmar shahada? Eh? Amma fa musulunci ba dole ba lalle ba dole. Kana buƙata ko baka buƙata? Kana son musulunci ko baka so? Eh? Baka son musulunci? To daman la ikraha fid dini. Shekaran ka nawa a duniya? Tunda Allah ya halicce ka, shekarun ka nawa?
Mun kusa shekara 100.
Shekarun ka 100? Kana da iyali ko baka da iyali?
Muna da su.
Kana da iyali?
Eh.
Eh?
Eh.
Amma ka zo cikin jikin mata wani ka zauna? To zan sallame ka yanzu. Ka ce ni Goje.
Ni Goje.
Ni Goje.
Ni Goje.
Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Zan fita.
Zan fita.
Ya sunan wannan? Sunanta?
Naja.
Daga jikin Naja.
Eh.
Ka ce zan fita.
Zan fita.
Daga jikin Naja'atu.
Daga jikin Naja'atu.
Yanzu yanzu.
Yanzu yanzu.
Ba ni ba ita.
Ba ni ba ita.
Ba zan kuma dawowa ba.
Ba zan kuma dawowa.
In na dawo jikin Naja.
In na dawo jikin Naja.
Ko jikin wani bil'adama.
Ko jikin wani bil'adama.
Bala'i.
Bala'i.
Da masifa.
Da masifa.
Da tsinuwar Allah.
Da tsinuwar Allah.
Da tsinuwar mala'iku.
Da tsinuwar mala'iku.
Su faɗa kaina, zan doke ka fa.
Faɗa kaina.
Ni Goje.
Ni Goje.
In na dawo jikin Naja.
In na dawo jikin Naja.
Kuma Allah ka haɗa ni da ƴan uwana aljanu.
Allah ka haɗa ni da ƴan uwana aljanu.
Wanda suka fi ƙarfi na.
Wanda suka fi.
Su hallaka ni. Su hallaka ni.
Su hallaka ni.
Kuma Allah ka haɗa ni da muminai.
Allah ka haɗa ni da muminai.
A cibiyar Ɗan Fodiyo.
A cibiyar Ɗan Fodiyo.
Su karanta mun ayoyinka.
Su karanta mun ayoyinka.
Allah ka ƙona ni.
Allah ka ƙona.
In dai na dawo jikin Naja.
In na dawo jikin Naja.
Ko jikin wani bil'adama.
Ko jikin wani bil'adama.
Inda gaske nake alƙawarin nan.
Inda gaske nake alƙawarin.
Allah ka taimake ni.
Allah ka taimake.
In tattara jikina.
In tattara jikina.
In kwashe karikitaina.
In kwashe karikitaina.
In fita.
In fita.
Daga jikin Naja.
Daga jikin Naja.
Amma idan ƙarya nake.
Idan ƙarya nake.
Ko munafunci. Ko yaudara. Ko yaudara.
Ko yaudara.
Allah kai ne masanin gaibu.
Allah kai ne masanin.
Allah ka tona mun asiri.
Allah ka tona mun.
Allah ka fallasa ni.
Allah ka fallasa ni.
Idan ƙarya nake.
Idan ƙarya nake.
A ina kake zaune a jikinta? A ina kake zaune?
Ina zaune a cikin cikinta ma.
A cikin ciki take zaune?
Eh.
A cikin ciki?
Eh.
Ka ajiye kaya cikin jikinta? Ka ajiye wata ajiya a cikin jikinta? Ba ka ajiye komai ba?
Eh.
To da ta ina ka shiga jikinta? Ta ina ka shiga?
Ta kafa.
Ta kafa ka shiga?
Eh.
To yanzu ta ina za ka fita?
Ta baki.
Ta baki.
Eh.
To ka yi mun sallama amma ka ba iyayen haƙuri. Ka ce ka tuba. Maza!
Na tuba kuwa.
Ka ce na tuba zan rabu da 'yarku.
Na tuba zan yi kana zan rabu da 'yarku.
Ka ce na tuba.
Na tuba.
Zan rabu da 'yarku.
Zan rabu da 'yarku.
Zan fita yanzu.
Zan fita yanzu.
Ka tuba wa mijin. Tuba wajen mijin.
Na tuba.
Je ka tsuguna. Je ka tsuguna ka ce na tuba. Tsuguna.
Na tuba.
Zan rabu da matarka.
Zan rabu da matarka.
Ba zan kuma dawowa ba.
Ba zan kuma dawowa ba.
Abokinka ne ya turo ni.
Abokinka ne ya turo. Sammani.
Shi ya turo ko?
Eh.
Eh?
Ya turo ni.
To me aka baka aka turo ka? Me aka baka? Ai sai an biya ka. Me aka baka?
Sadaka ya yi min.
Me ya baka na sadaka?
Kaji ya yi min.
Kaji ya yanka?
Eh.
Gurin wa aka je? Gurin malam wa aka je?
Wani ne a Kariya.
Wani wa?
A Kariya yake.
Kariya, Kariya gari ne?
Gari ne a kusa da garin.
A can ya je?
Eh.
A can shi abokin nasa ya je?
Eh.
Aka yanka kaji?
Eh.
Aka turo ka?
Eh.
To ka ce za ka fita yanzu?
Za fita yanzu.
Ba zan kuma dawowa ba.
Ba zan kuma dawowa.
In na dawo.
In na dawo.
Masifa.
Masifa.
Da tsinuwar Allah.
Da tsinuwar.
Da bala'i.
Da bala'i.
Su hau kaina.
Su hau kaina.
Ni Goje.
Ni Goje.
To maza maza ka fita ta baki. Kai ta baki maza. Kar ka wallahi ita ba zan doke ka ba. Ta baki za ka fita ba ta hanci ba, ta baki. Kar ka mana kazanta a nan, kar ka mana kazanta a nan, ka ji ko? Kar ka yi mana kazanta a nan. Share bakin, share. Ai, ki ce bismillah.
Bismillah.
Ya sunanki, ya sunanki?
Naja.
Ina mijinki? Me sunansa?
Sunusi.
Ina babaki?
Ba ta zo ba.
To wannan su waye?
Wannan yayata ce.
Wannan fa?
Uwar mijina ce.
Uwar mijinki?
Eh.
To uwar mijinki ce? To ki gaishe su. Durkusa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Ya jiki?
Sauka can ki dawo, sauka ƙasa ki dawo. Sauka can ƙasa.
Wato aljanun suna hana ta sallah, suna hana ta cin abinci, suna hana ta tafiya, kuma suna hana ta magana. Kuma a cikin gidan ma sukan hana ta ta yi magana da mutan gidan, ta riƙa fushi da kowa kamar an mata wani abu kuma ba wani abu aka mata ba. Sometime har ciki ma suka riƙe mata ciki. Da kafin ta haihu sun wahalar da cikinta sosai. Mun sha wahala akan cikinta kafin haihuwar.
To yan uwa, kuma wannan cibiya ta Dan Fodio Islamic Center mukan taimaka wajen warware sihiri da kulumboto da sammu da shafan aljanu. Kamar yadda kowa ke gani yanzu, ga irin yadda muka yi artabu da wani shaidanin aljani na sihiri, wanda saboda wani an kasa shi a neman aure sai ya yi sihiri, ya je gurin matsafa aka yi tsafi aka turo aljani a jikin wannan yarinya, wanda kamar yadda kowa ke gani wannan aljanin ya zo don ya hana ta haihuwa, domin ya hana ta samun zaman lafiya da mijinta, domin ya hana ta samun jin daɗi a cikin rayuwar aurenta. To wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukanmu a wannan cibiya ta Dan Fodio Islamic Health Center. Yan uwa masu neman ƙarin bayani a kira nambar waya kamar haka. Akwai 080 35 596017. Sannan akwai 08023633128, da kuma 08067272451, sai kuma 08166638883. Ko kuma mutane Nijar, kamar da na riga na faɗa cewa akwai ofishin mu a nan a unguwa a cikin garin Yamai, Orange Plateau, a nan gidan Saida Zahra'u, kuma ga lambobin waya nan. Haka ma mutanen Sudan da mutanen Saudiya, duka masu neman saduwa da mu a kira mu, za mu aiko maka magani a duk inda kake insha Allah ta'ala. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kuma sarkin malamai, sannan garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.